Wannan gwamnatin ita ce gwamnati mafi girma da ta jawo jihar Kano ababen kunya wanda ba za su irgu ba. A ƙarƙashin wannan jagorancin wannan gwamnatin aka zo aka yi Novomet. A ƙarƙashin jagorancin wannan gwamnatin fa aka zo aka yi wancan na namu naku ne, ka zo na zo, waye waye. To gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf ta dawo. Da ta dawo a matsayinta na wacce take ɗauke da zafin ɗaukan fansa, ta zo ta raja awa 'yan jihar Kano, ta ƙaddama musu, ta raba su da sarkinsu, ta zo ta ce da sunan wai ta cire shi. Wannan abu ne wanda yake kowa bai farin ciki da shi, zai murna da shi.
Gwamna yana da ikon cire sarki kuma ya naɗa wani wanda yake so, kuma da wannan damar kuka
To ai ba bisa, kina ji, mun yadda, amma bisa, kina ji, abin nufi bisa adalci ba bisa zalunci ba kenan.
Amma batun ɗaukar kaddara nan, ba ka ganin idan aka ɗauki misali da sarkin Bichi, hakan ba yana nuna cewa akwai karɓar ƙaddarar ba?
Ai karɓar kaddara tana zuwa wa bawa ne a lokacin da fitina ta afkan masa. Kuma daidai kaddarar da za a ɗauka ta wannan ƙadamin da ake kai an ɗauke ta. Al'ummar da ake mulka ba su gamsu da wannan gwamnati ta Kwankwasiya ba. Saboda gwamnati ce da take cike da rashawa, gwamnati ce da take cike da ƙarerayi, gwamnati ce da take ɗauke da yaudara iri-iri.
Kenan ku tsagin APC ba ku idan ku bai gane muku irin ayyukan da ake ba, tunda su Kwankwasiya sun gamsu suna gudanar da ayyukansu yadda kowace gwamnati in ta zo take irin wannan tunƙawo.
To ai faɗar Kwankwasiya ai ba faɗar Allah ba ce ba. Duba zahiriya ake yi. Yanzu kamar ke da kika ce suna aiki, wannan aiki suke yi? Sai ki kawo misali.
Ta zo takan bigi ƙirji ta yi tunƙawo, ta yi gadoji, ta gyara makarantu, ta yi ruwa.
Ai kowace gwamnati kika ce.
Kowace ga abubuwan da take tunƙawo da shi. Shin ba za ku yaba mata ba?
Abin nufi Madina, ta kika yi kowace gwamnati ta zo ta ga abin da take tutiya da shi. Tutiya daban kuma aikatawa daban.
Amma a aikacen ga ayyukan muna ana gani, ganin cewa ga gadoji kamar yadda tsohuwar gwamnati ta yi
Abin nufi ke kin gamsu da cewa suna yi din?
To ai al'umma gaba ɗaya suke wa aiki kuma wannan aikin takan yi tunƙaho da ayyuka.
A'a, abin nufi Ke ma ai al'umma ce. Kin gamsu?
Amma ku da kuke abokan adawa, ya kuka kalla?
Ai me yake da suna, mu ai adawa shine ɓangaren mutanen da ake mulka kenan. Ita ce adawa. Idan da wannan gwamnati ta yi wani abu da za mu zo mu yaba mata, za mu iya zuwa mu kalla mu ce abu kaza da wannan gwamnati ta yi abin a yaba mata ne. Abu kaza da wannan gwamnati ta yi abin a yaba mata ne. Yan adawa ai al'umma kenan. Al'umma ne wanda suke gyara wa gwamnati kusakuranta. Amma a magana ta gaskiya, wannan gwamnatin ta Kwankwasiya ba gwamnati ce da take da wata manufa da zaka iya fito ka yaba mata cewar ta yi abu kaza a bange na kaza ba. Babu abin da ta haifo wa jihar Kano face zubewar mutunci da zubewar daraja. Wannan gwamnatin ita ce gwamnati mafi girma da ta jawo jihar Kano ababen kunya wanda ba za su irgu ba. A ƙarƙashin wannan jagorancin wannan gwamnatin aka zo aka yi Novomet, wanda kowa ya ji ya ganin yadda aka fito da ƙararra yadda ake dumbuza kuɗaɗen al'umma. Ƙarshe shi kansa jagoran gwamnatin, gwamna, fitowa ya ce wai bai san ana yi ba, ya kafa kwamiti. A ƙarƙashin wannan gwamnati aka yi
Kunya kenan ga kowace gwamnati.
Babban abin kunya ma kuwa, katafare ma kuwa, a ce yau gwamna da yake number one citizen za a iya tarfa dukiyar al'ummar da ake mulka, a dinga mata barna, ana tafkarta, ana ragargazarta. To kin kenan kin ga wannan daga wannan abun ma kamata a ce gwamnan ma ya sauka daga kan gwamnati, saboda ana iya gudanar da abubuwan da ba bai ma sani ba, tunda kuɗaɗe ne ake fitar da su a gwamnati. Ɗaya kenan. A ƙarƙashin jagorancin wannan gwamnati fa aka zo aka yi wancan na namu naku ne, ka zo na zo, waye waye. Aka dinga iban dukiyar al'ummar jihar Kano ana tura ta Beirut can, ana zuwa a karɓi dala. Ina ake kai kuɗin, Allahu ya alamu. Wanda yake ƙarshe ƙoƙoluwar kariya gwamnan ne ya faɗa cewa wannan abin sharri ne, bayan muraran ainin ga transaction ga komai, wanda ko yanzu ka sa ni a gaba zan je in kai ka guraren da ake dumbuza wannan dukiyar al'umma, su tabbatar maka da cewa an karɓi wannan kuɗaɗen. Sannan kada ki manta, tun kafin ma a je ko ina fa, ƙarƙashin jagorancin wannan gwamnatin fa, yar shinkafa ce da ake kawo ta palliative sai da aka sace ta, kowa ya ga yadda ake faruwa. To kin ga wannan gwamnati ta zama shirwa ce, ba ta tausayin kosin ya. So abubuwa ne wanda suke tafiya ga baki ɗaya. Na baki misalai ne wanda zaka kalla a matsayin cewa lallai wannan gwamnati ta zo ne babu manufa, babu kan gado, babu kan gado, babu karabuti. So da ayyukan da ake ikirarin ana aiki, ana aiki, ana aiki.
Gwamnati ba za ta sha ba.
To ai zunubi kika ce na gwamnati. Ba a taɓa yin gwamnatin da a jihar Kano ake sace kuɗin mutane ta ce gwamnan ya fito ya ce wai bai sani ba. Ba a taɓa ba. Wannan ya nuna cewa za a iya Wacce gwamnati? Wannan gwamnati ai ita ce ta fito ta faɗa da kanta. Gwamnati
Kai ga kammala wa'adin farko bare a kwatanta da wasu gwamnatocin baya.
To ai juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba aka ce ake gane ta, kai tun daga Litinin ma za ka gane ta. Wannan gwamnatin babu inda za ta kai jihar Kano face rami. Shi yasa muke roƙon Allah subhanahu wataala, Allah ya sa kafara ne zaman Injiniya Abba Kabir Yusuf. Bai wuce kwana 3 a kujerarsa ta mulki ba, ya jawo ɓarnar sama da 200 naira, 200 billion naira a jihar Kano. Ya ruguza 'yan kasuwa, ya rusa su da yawa. 'Yan kasuwar mu sun koma 'yan gudun hijira, wasu sun tafi Algeria, wasu sun tafi Libya, wasu sun shiga duniya ma saboda me? Nan ya karya su da basussukan al'umma. Jihar Kano nan fita aka yi center of commerce. Duk gwamna idan ya zo mai son ci gaban jihar Kano, abin da yake kawowa haɓaka kasuwancin yake, domin jihar Kano 'yan kasuwa ne daga wata jihar, daga wata ƙasar, daga wata nahiyar ana tahowa jihar Kano ai kasuwa. Amma yanzu babu foreign investor ko ɗaya a jihar Kano, duk sun gudu. So wannan ba ƙaramin nakasa ne ka haifar wa jihar Kano ba.
Amma idan ana batun kurakurai ko wasu matsaloli da gwamnati ta haifar na waɗanda aka je ka zo, kuma fa a irin wannan zarge-zargen an yi wa gwamnatin ku, ciki har da batun biliyan dala.
To ai alal misali mu ba zargi muke yi ba, mu zahiriya ce muke gaya wa al'umma cewar ga abu kaza an yi, aka ɗauko maka transaction na cewa ga yanda aka yi da dukiyar al'ummar jihar Kano. Haka ne? Mun ɗauko ba'asi da silisi mun kawo. To su ma idan akwai mai ba'asi da silisi ya kawo mana.
Amma fa al'umma alƙalan kansu ne a wasu batutuwa da kake irin zayyanawa a yanzu.
Alƙalan kan nasu ai mu muke.
Sauraro su kansu za su iya yi maka hukunci da abin da idonsu ya gani?
To gwamnatin da 'yan cikin gwamnatin ma tsine mata albarka suke yi. 'Yan cikin gwamnatin ma fa tsine mata suke, Madina. Akwai masifa da ta wuce wanda ake yin mulkin da shi ma shi kansa yana ihu, yana kururuwa, yana cewa an ki taimakon al'umma, an ki ai abubuwan ci gaba? Ai babu abin da ya kai wannan zama musiba.
To amma a lokacin tsohuwar gwamnatin ku, har zargi aka yi cewa gwamnatin tana yankewa ma'aikata albashi.
Na'am. To ai ca kika yi zargi. Shi kuma dama zargi kana da ikon da zaka iya kirkiro duk wani abu da ya faru. Amma fa ita wannan gwamnatin babu watan da zai zo, ki tambayi ma'aikata, babu watan da ba zai zo ba wanda gwamnatin jihar Kano ba za ta yanke wa ma'aikata albashi ba.
Kenan ita ma ta gaji waccan matsala kenan.
Waccan matsalar da ake faɗa lokacin Dr. Abdullahi Umar Ganduje sharri ne, ƙahara ne, ƙage ne. In akwai wanda zai zo da shaida ya zo da ita. Babu. So wannan abubuwan da duk da suke.
Yanzu idan mai sauraro yana so zai iya cewa kawo masa hujjar cewa a baya babu wannan hujjar cewa ana yanke albashi, amma yanzu
Ai hujja mafi sauƙi da gamsuwa da za ta yi ce miki ba ai ba. Ni ai denying ne cewa ba ai ba. Ni kamar ni yanzu in ka ce mu a ƙarƙashin gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf an yanke wani albashi, zan iya kawo maka mutane bila adadin wanda aka yanke musu albashi. Ƙarshe gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf ta kori ma'aikata masu sunan ma'aikata daga hawansu sun fi mutum 30,000. A iya Hizba kawai mutum 12,000 ta kora. Yanzu mutum 12,000 suna hukumar Hizba, ka kore su, ba ka damu da cinsu, shansu, iyalinsu. Wannan fa aikin da suke yi.
Kowace gwamnati tana da damar yin tankaɗe da rairaya wajen tace mutanen da take ganin sun cancanci.
Dama kina ji ai kowace gwamnati ai dama Allah yana ara mata dama ne ta yi zalunci ko ta yi adalci. Korar ma'aikata da aka yi zalunci ne, tunda har yanzu babu wani tangible reason. Kawai abin da aka ce Dr. Abdullahi Umar Ganduje ne ya ɗauke su. Ya za a yi wani gwamnan ya samo wa mutane aikin yi, kai kuma ka zo ka a matsayinka na wani gwamnan da ya kamata ka ɗora da wannan? Kullum fa abin da ake kira fa a rage marasa aikin yi, a rage marasa aikin yi, a rage. Kullum baitin da ake kenan, gwamnati ta samo wa mutane tsaro, ta samo wa mutane aikin yi, ta samo musu ilimi, ta samo musu ruwan sha. To a yanzu ruwan shan ma ya zama tarihi. Sannan harkar samar wa mutane aiki ya zama tarihi. Wani ma'aikatan kika ji an ɗauka? Kin ji an ɗauki jami'an lafiya?
Kasuwa zamanin waccan gwamnati da kake magana akai ko kuma kake kare ta, ita ma fa ta yi amfani da 'yan karota wajen musguna wa 'yan kasuwa.
To ai kirkirar, kina ji, Abin nufi shi kirkirar ɗan karota, sai kiga waye kirkiro ɗan karota.
a Kano ba?
Lokacin Dr. Rabiu Musa Kwankwaso aka kirkiro karota, kuma a wannan lokacin irin umarni da izinin da aka bawa karota babu wanda basu gallaza a jihar Kano ba. Amma zuwan mai girma Khadimul Islam.
Ita gwamnatin ba ta samar da aikin yi.
An shi tarihi, kina ji, alal misali shi tarihi ai maimaita kansa yake. Kin ɗauko magana ne akan 'yan karota. 'Yan karota an yi kadamin da Rabi'u Musa Kwankwaso ta ma idan kai musu turanci a ci taraka. Wanda yake akwai mutane da suke shigowa baki ne, ba ma sa jin Hausar mu ta Kano, 'yan kasuwa ne. Akwai waɗanda mazauna jihar Kano ne.
Amma rayuwarsu ta riga ta saba da Turanci. Muna zaune yanzu ko Sabon Gari kaje, akwai wanda bai jin Hausa sai kama Turanci. Amma wai ka yi wa ɗan Karota Turanci ma a lokacin Rabi'u Musa Kwankwaso doka ne, in kai masa ma za a ci ka tara. Sannan a lokacin Rabi'u Musa Kwankwaso aka kirkiro duk wata kwakudu ba a Karota da za a gallaza al'umma. Zuwan Dr. Abdullahi Umar Ganduje aka karkaɗe wannan Karotar, aka gyara wannan Karotar, aka ebi ma'aikata, aka ɗauki mutane masu daraja da mutunci suka shigo Karota. Lokacin Rabi'u Musa Kwankwaso ma ci ake a nemo 'yan sara suka a saka su a cikin Karota, a nemo 'yan waye. To amma lokacin da Abdullahi Umar Ganduje sai aka ce to wayannan da aka ɗauko su a matsayin su na wayanda ake kallon su a 'yan sara suka da sauran su waye, a je a killace su, a koyar da su aikin Karota, a fahimtar da su aiki. Lokacin Ganduje an yi musu course course, an koyar da su yadda ake aiki na Karota, wanda ke lokacin Ganduje ba a samu irin wannan rashin mutuncin da ake samu na 'yan Karota kamar yadda a yanzu aka zo aka ɗauko wani shugabanci na ɗirkaniya na 'yan Karotar. Wannan yaron Awwalu fa aka ɗauko shi ne vice, shi ne mataimakin shugaban Karotar. Wannan yaron Awwalu a Ramfosu, wanda yake shi a karan kankin kansa. To a inda zaka san cewa an lalata ka, ina zuwa, bari in gaya miki, bari in gaya miki, ɗauko
An canza musu rayuwa ne daga wacce suke yi.
Ɗauko wannan yaron Awwal a Ramfosa ka kawo shi cikin Karota kaɗai, ka rusa Karota, kuma ka sa wa 'yan Karota mentalitin da za su zalunci al'umma, dan shi ba adali ba ne wannan yaron. Kan fahimce ni, ba shi da wani tarihi gaba ɗaya a jerin rayuwarsa da ya wuce cin amana. Wannan yaron Awwal, wannan yaron gaba ɗaya a cikin rayuwarsa babu wani abin sha'awa.
Jihar Kano a baya ta yi yunkurin ta yi wato ta kawo wasu batutuwa da suka raba kan masarautun Kano. Yanzu kuma ta ɗauko wani batu na cewar za ta ƙirƙiri Hisba ta kanta. Me yasa?
To Madina, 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 tambayoyin naki ne sai na ji sun zama wajen guda biyar. Kin yi magana cewa in za mu ɗauko masarautar, mu fara ɗauko masarautar, sai kuma mu gangara mu tafi kan
Na raba kan Kano, tunda masarauta a Kano take. Hisba a Kano take. Idan aka ce za a rarraba kowane, duka mulki ɗaya ne. Me yasa?
Ai ta duk zan bambanta miki. Na farko, rigimar masarautar jihar Kano, kowa ya san waye kirkire ta. Wanda ya kirkiri wannan fitinar ba kowa ba ne ba sama da wato ainihin mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Jihar Kano suna da sarki wanda suke so, domin sun bi salsala da tarihi tun fil azal. Shi wannan sarkin da a sarki wa yake da suna, shi wannan sarkin da ake ikirarin son dawo da shi, wato tsohon tsigaggen sarki Sunusi, wanda an riga already an tsige shi tun lokacin Ganduje, wanda yake lokacin da aka tsige shi duk duniya ba wanda bai gamsu ba ya cancanci a tsige shi, sakamako na irin yadda yake almubazzaranci da dukiyar masarauta, sakamakon rashin iya tafi da mulki, sakamakon jafa'i da yake jawo jihar Kano. Aka yi doka aka zare shi, wacce dokar ta cire shi daga sarkin Kano. Kuma a wancan lokacin da aka yi babu wanda bai gamsu ba, aka ɗauko mutumin da ake ƙaunarsa aka yi masa sarki, wato mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero. To gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf ta dawo, da ta dawo a matsayinta na wacce take ɗauke da zafin ɗaukan fansa, ta zo ta raja awa 'yan jihar Kano, ta ƙaddama musu, ta raba su da sarkinsu, ta zo ta ce da sunan wai ta cire shi. Da yake ba zaman karabuta ake a ƙasar nan ba, zaman doka ne. Sai masu shari'a suka yi hukunci, suka ce kowa ya tsaya a matsayinsa. Shi Sunusi da ake so a naɗa a matsayin sarki ya tsaya a matsayinsa na Sunusi wanda ake son a naɗa sarki, ba sarki ba. Haka shi mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya zauna a matakinsa na sarki. Su kuma suka ce ba su yadda ba, su amince ba. Suka tara 'yan daba, suka tara mutane marasa daraja, aka cunkuso, aka yi smuggle ɗin Sunusi saboda neman fitina, aka danna shi a gidan Dabo, wanda yake babu ranar da Sunusi zai fito al'ummar jihar Kano ba su jefe shi ba. So da haka kafin a tsakiyar masarautar, labarin da na baki yanzu, waye kirkiro faɗan masarauta? Injiniya Abba Kabir Yusuf. Ɗaya kenan. Na biyu, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ka zo ka kori 'yan Hizba sama da mutum 12,000 ba tare da duba ina rayuwarsu za ta tafi ba, ba tare da duba cewa ya rayuwarsu makomarsu za ta koma ba. Babu tunanin komai, kawai ka samu mutum 12,000 ka kore su daga aiki. To wannan abun ko ba ka faɗa mutum ba, duk rashin imanin mutum zai ce a cikin wannan lamari akwai shubha, akwai kuma zalunci a cikin wannan lamarin. Wannan abu ne wanda yake kowa bai farin ciki da shi, zai murna da shi.
Gwamna yana da ikon cire sarki kuma ya naɗa wani wanda yake so. Kuma da wannan damar kuka
To ai ba bisa, kina ji, mun yadda, amma bisa, kina ji, abin nufi bisa adalci ba bisa zalunci ba kenan. Ai shi cirewar da aka yi wa mai martaba sarkin Kano, ai cirewar da, kina ji, ai cirewar, ai abin da muke so ki fahimta, ita doka muna so duk abin da za ka yi a matsayinka na gwamna, kai ne number one citizen.
Ai legally kake buƙatar ka bi doka. Babu wanda ya kamata ya fare wa mu doka ɗa a jihar Kano sama da Injiniya Abba Kabir Yusuf, domin Injiniya Abba Kabir Yusuf a tunanina yana cikin gwamnonin da ya kamata su fi kowa girmama doka, domin Injiniya Abba Kabir Yusuf ba zaɓe ya ci ba, a kotu aka bashi zaɓensa.
Amma ne me
Kin fahimce ni? Ba zaɓe ya ci ba, a kotu aka bashi kujerar mulki. Ba za mu ɗauki ai ƙaddarar da muka ɗauka shine muka zauna lafiya kuma muka yi masa fatan alkhairi. To amma da yake kujerar ta haramun ce, ba kujera ce ingantacciya ba, duk yadda ka so ta yi albarka, kujerar Injiniya Abba Kabir Yusuf ba za ta yi albarka ba, saboda kujera ce wacce take an danne haƙƙin al'ummar jihar Kano. Abinda al'ummar jihar Kano suka zaɓa daban, abinda aka cuso musu daban, wanda yake an yi tankaɗe, an yi bakace, an yi sakace a kotu. Tun daga tribunal muka tafi appeal, muka je Supreme Court, aka yi abin da za a yi, wanda yake su da kansu ba alfahari suke da cewa wai sun ci shari'a ba. Abin da suke magana, an musu alfarma, an ba su zaɓe. Saboda haka kujera ce dama ta samu ta haramun.
Sarautar taku bayan ku ne ba ku ne a gidan sarauta na Ƙofar Kudu ba, sannan sauran hakimai suna tare da gwamnati mai ci.
To ai abin da nake so Madina ita ta gane shine tsantsar zuhudu da tausayi da kuma ƙaunar al'ummar jihar Kano ce ta sa yau mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya zauna a gidan Nasarawa. Na rantse da Allah, idan ban da girmama doka da mutunta doka, minti 30 ya yi yawa mun danna sarki cikin wannan gidan, mun kori wancan da yake da'awar sarautar. To amma saboda bin doka da oda, mu mutane ne masu biyayya da da'a da doka. Shi yasa muke bi a hankali domin ƙaunar al'ummar jihar Kano. Shi sarkin Allah ya sa masa ƙaunar al'ummar jihar Kano da son ci gaban al'ummar jihar Kano. Amma shi wancan sarkin da yake ba ƙaunar al'ummar jihar Kano yake ba, ai kin ga bai ji kunya ko ɗarɗarɗin ya danna cikin gidan Daba ba.
Amma
Kawai shi abin da yake magana ranar biyan buƙata, ai rai ba a bakin komai ba.
Al'umma ba.
To ai goyon bayan al'umma, ki kalli fitowar mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero, ki kalli fitowar tsohon sarkin Kano wato Sunusi Lamido Sunusi, ki ga yadda ake tafi da mulkin. Ki ga yadda idan ya fito, wala ba ranar da Sunusi zai fito ba a jefe shi ba, saboda al'ummar jihar Kano ba sa son sa ba kuma sa ƙaunarsa. Idan ana son ka, ana ƙaunar ka.
Bici kuma gashi ya rungumi kaddara, baka ganin za a ce
Wai yanzu baki ga gorin da ake wa mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ba? Can ake ba bai da kuɗi, amma kuma Allah ya tara masa ɗan adam. Ko duk baki ga wayannan abubuwan ba? Shi kuma wancan da ake da awar kuɗin, kullum mamma kama dutse suke a garin.
Amma batun ɗaukan kaddara nan, baka ganin idan aka ɗauki misali da sarkin Bichi, hakan ba yana nuna cewa akwai karɓar kaddarar ba?
Ai karɓar kaddara tana zuwa wa bawa ne a lokacin da fitina ta afkan masa, kuma daidai kaddarar da za a ɗauka ta wannan kadamin da ake kai an ɗauke ta, shine kaddara. A karɓi kaddarar, abu lamarin a hankali, a bar kotu ta gama abin da yake na doka ne. Ai shine babban ɗaukan kaddara. Babu abin da ya fi ɗaukan dokara da kaddara sama da ka wallafa wa Allah bisa abin da ya yi, ka zauna a matsayin da Allah ya tsaye da kai. Ai shi da Sunusi ya ɗauki kaddara, ba abin da zai da shi ma jihar Kano. Ko ta aka zo kai sarki, zai ce ina, saboda shi wannan karama ta tsige tsige ai a jininsa take. In sau 1000 zai sarki, sai an cire shi, saboda kamar yadda aka tsige shi a gwamnan babban banki, sannan aka ƙara tsige shi a sarkin Kano, haka wannan karan ma zai tattara kansa da kansa ya fice daga wannan gidan, da kansa zai fice.
Yanzu idan har sarkin na Ƙofar Kudu za a tsige shi ya dawo, shi ma na Ƙofar Nasarawa akwai yiwuwar idan an ce ya dawo ya iya cewa ba zai dawo ba saboda
Ai wannan abu ne da yake, kina ji, abu ne da yake gaban kotu, Madina. To saboda haka ba ma a cire shi ba, shine sarki har yau. Wancan da yake da'awar cewa sarki ne shi, ba za ka hana shi ya da'awa ba, domin wasu ya samu wanda ba sa bin doka suka yi tarayya wajen buris da doka da kuma karyata. Domin da ana wa doka da'a, ba abin da zai zaunar da su a wannan gidan.
Dan Baba, ana zargin kana wuce gona da iri wajen yin kalamai da yin martani ga 'yan adawar.
Wato abin da yake faruwa, Madina, ga wanda ya ce maka kana wuce gona da iri, ai bai fahimci menene siyasar ba. Wannan siyasar dukkanin muna kwaikwayo ne daga magabata da suka wuce, wace iriyar siyasa suka yi kuma wanda matsayi aka taka. Yanzu idan kika ɗauko tun daga kansu Abubakar ma, Allah ya ji kansa, Allah ya musu rahama, wanda a lokacin su zake ji ana iya ɗirka ashar ma, wanda mu a yanzu ba za mu iya wannan ashariyar ba. Haka idan kika ɗauko Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso kwana-kwanan nan, wanda mutane za su iya fi ganewa shine akwai kadamin da aka hau Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, an je wani lokaci da yake cewa ta sono, yake cewa da ɓankwalo, yake cewa ma kai zai iya sa a ɗauko a wato ainihin mutum a masa cin karas. To kika duk kika duba da zuwa irin wayannan abubuwan, sai kiga mu a yanzu ma mun tsaftace harkar, kuma a yanzu mun ba wa harkar ma ilimi a cikinta, kuma Duk abin da za mu yi, ba za ki ga mun ƙetare wata gona ba, illa ƙarƙari kin san gaskiya ɗaci gare ta, gaskiya da ciwo. Gaskiyar da muke tsagewa ba tare da tantance da jin tsoron wani abu ba ya saka wasu suke ganin an zafafa. Wanda yake in mutum yana ganin an zafafa, akwai matakai na doka wanda ba mutumin da ya fi ƙarfin doka, babu mutumin da ya fi ƙarfin hukunci, ba wani mutum da ya ce zai ce wai yau yau yana cin karansa babu baka, ba zai yiwu ba. Idan har mun saba doka, mutum yana ganin mun wuce linzamin irin mun wuce mai ake cewa kan magana nan gona da iri, to kin ga yana da ikon da zai ɗauki duk mataki na doka wanda yake in Allah ya so ya yarda mutum ya wuce duk irin yadda ka wuce gona, za a iya ladabtar da kai. To amma kin san gaskiya ita ta sa makaho caca.
To mu dawo cikin batun siyasar cikin gida a ita jam'iyyar APC. Gashi an sake wasa tsakanin ɓangarorin Ganduje da su Gawuna da na Sanata Barau. Shin a ina ɗan baba yake?
To ai abin da yake faruwa na faɗa wa mutane, kuma ko da yaushe za ki ga ra'ayoyina sakamakon kyakkyawar alaƙa da nake da shi da dukkanin jagororinmu, kasantuwar cewa mu jam'iyya ne kuma mu ne dattijai na wannan wato ainihin social media a ƙarƙashin jagorancin jam'iyyar APC. Mu ba mu san ana wata rigima ba, domin dukkanin waɗannan jagororin babu wanda ya taɓa taron mu ya ce a je a yi rigima, kuma kowa muna da mu'amala da shi, kuma kowanne ko da yaushe in ka je gabansa yaban ɗan uwansa yake yi, wato ainihin ya baka wasu abubuwa wanda ma baka san wannan mutumin yana da wannan kwalitin ba. Kowa yana faɗan nagartar kowa. Yau in ka zauna da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, zai faɗa maka nagarta ta wato ainihin DSP Barau Maliya. Haka DSP Barau Maliya in ka zauna da shi zancensa, haka Murtala Sule Garo in ka zauna da shi zaka ji ba su da wani gilli ko wani faɗa a tsakaninsu. Mu abin da zai sa mu iya yin faɗan cikin gida irin wannan shine yau jagoran da muke bi ya faɗa mana cewa yana faɗa da wani, to a wannan lokacin ne muka shiga rigima. Amma kawo yanzu yara ne yan ciku bamu na midiya wanda suke ganin cewa in ba rigimar nan aka ɗauko babu abin da za su ci. To amma magana ta gaskiya, akan jagororin mu ba wata rigima, ba wani rikici. Har yanzu ana tare tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, ana harka ta mutunci, kuma ana taimakawa juna ga baki ɗaya.
Amma ana ganin yadda shi Sanata Barau yake sanar da magoya bayansa matsayinsa ta takarar gwamna, kuma sauran tsagin jam'iyyar suna warware masa wannan tufka.
To ai alamu ne na cewa jam'iyya ta yi albarka. Idan yau mai girma distinguished Sanata Barau Jibrin Maliya ya fito ya ce yana da buƙatar yi takarar gwamna, to ai ba wani abu ba ne. Ko a 2023 ai ya nema. Allah kuma ya Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ne, kuma Allah ya bashi nasara har ya zamanta shi ya ci primary election, shi aka bawa ya zo wa jam'iyyar APC takara. To ba laifi ba ne in Sanata Barau Jibrin ya fito ya ce shi ma yana neman wannan kujerar. Ai albarka ce ta jam'iyya. Gunda yake akwai ainihin ake wato ainihin mekir suna ainihin ake wa rububin karɓa. Amma ina mai tabbatar miki cewa ni dan gidan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ne, kuma har gaban gobe, har yau ɗin nan da muke wannan magana da ke, matsayata shine Gawuna Garo. Wannan ita ce magana ta gaskiya.
To a 'yan kwanakin nan bayan saukar sanata, bayan saukar ministan tsaro, an ji ka kana waɗansu kalamai. Kuma ana ganin shi ministan nan ɗan jam'iyyar APC ne. Menene hasashen ka game da kalaman da kai, ko kuma wani ƙarin haske za ka yi mana?
Abin da ya sa kika ji muna wannan surutai, gyara ne aka yi shi. Minista Badaru bai cancanci ya zama wato ainihin ministan tsaro a Najeriya ba. Domin ba shi da wata nagarta da zaka iya kallonsa a matsayin cewa ministan tsaro ne. Kuma ba yau na fara wannan da'awar ba. Na fara wannan da'awar tun lokacin da aka naɗa shi a matsayin minista. Dama na faɗa cewa babu abin da Minista Badaru zai iya haifarwa wajen gyaran tsaro. Jam'iyyar nan jam'iyyar mu ce. Daga cikin abin da muke yin kamfen da shi shine za mu samo wa mutane tsaro. To kuma sai aka ɗauko wani mutum wanda bai cancanta ba aka sa shi a wannan guri, ake ta ababen da ba su cancanta ba. To wannan ita ce magana ta gaskiya ta sa muka fito kwanmu da kwarkwata tun a wancan lokacin muna kiraye-kiraye, har aka zo tajallin da aka shiga wannan rintsin, muka ci gaba da aika wa mai girma shugaban ƙasa wato ainihin saƙonni na a canja Badaru. Kuma mai girma shugaban ƙasa ya duba wannan koken namu, kuma shi ma ya yarda ya amince, ya ce lalle Badaru bai dace da wannan kujera ta minista ba. Ni kujerar minista ce bana son Badaru a kai, saboda zamansa minista a kujerar nan babu abin da ya iya alfanar da al'umma na ci gaba. Duk wani aiki da zaki ga an yi shi, sai dai a ce an tura ƙaramin minista, an tura ƙaramin minista can. Shi Matawallen shine yake dan wannan yawace can ma da zaka iya dan yaba masa ta wannan ɓangaren, ko da baya komai amma yana dan motsi ana jin amansa. Amma ki faɗa min rana ɗaya wanda yau Badaru Ya samu lambar yabo a gurin al'umma. To saboda haka, a matsayin mu na wanda muke tallata wannan jam'iyya, ya zama dole in mun ga wani gyaran kuskure mu fito mu gaya wa shugaban ƙasa cewa a gyara nan. Kuma shugaban ƙasa mai ɗaukar shawara ne. Wannan matsalar ta tsaro tana hana shugaban ƙasa bacci, wannan matsalar ta tsaro tana hana shugaban ƙasa sakat. To alhamdulillah, mai girma shugaban ƙasa ya cire, ya ɗauko Christopher Musa, wanda muke kallon shi ma ɗan arewa ne. Ba da bayan ɗan arewa ne, yanzu ba magana ake ta arewa kudu ko addini ko ba addini ba, magana ake ta ya za a yi a ci gaba, ya za a samar da wannan tsaron.
Amma mu ɗauki muhimmanci da girma irin na kujera ta ministan tsaro.
Muna gaya mutane.
Tun da fari, me yasa ba a kalli cewa ba shi da wasu qualities da ya kamata a ce wannan kujerar shi ya kamata a bashi ba, har sai da tafiya ta yi nisa al'amura suka fara cakuɗewa yadda warware su zai zamo matsala? Me yasa tun farko ba a yi wannan nazari?
Madina, akwai waɗanda suka kyautata masa zato tun a wancan lokacin. Mu kuma tun a wannan lokacin dama mun yi hasashe, mun gano cewa Badaru babu abin da zai iya akan wannan kujerar ta ministan tsaro. Kuma sannan akwai mutanen da suke yawan yin korafin cewa wai ba ma kishi, an ɗauke ta daga Jigawa. Ai ba wannan muke kishi ba, rayukan al'umma da dukiyoyin al'umma shine gaba. Ko yau kujerar shugaban ƙasa ce za ta kawo zaman lafiya a ƙasa ga baki ɗaya, mu 'yan ƙasa za mu iya addu'ar Allah Ubangiji ya kawo wanda zai taimaki ƙasar nan, ya gyara ƙasar nan. Saboda haka ba ma magana ake ta kujerar wai Badar ba, magana ake ta ya za a yi yau a leƙa a gano duk mutanen da suke da matsala, ba sa iya gudanar da aikin su cikin nagarta da aminci, a zare su a kawo waɗanda za su yi. Kuma mai girma shugaban ƙasa tun da ya zo a tarihi shine mutumin da ya zo da ya kalli mutum kana nema ka kawo masa matsala, zai zare kai kawo wani. To iya wannan ma abin ya kamata ka jinjina mai girma shugaban ƙasa a wannan ɓangarorin, yanda yake nuna damuwarsa da kuma kulawarsa ta al'umma. Duk lokacin da aka yi koken a gyara, yana dubawa ya ga cewa abin da ya dace a yi shi.
To da me ɗan baba zai rufe tattaunawar ta?
So abin da za mu rufe shine, jama'ar jihar Kano a ci gaba da addu'a, kuma a ci gaba da gaya wa Allah cewa wannan gwamnati da Allah ya jarabce mu da ita, Allah ya raba mu da ita lafiya. Wannan gwamnati da Allah ya jarabe mu da ita, Allah Ubangiji subhanahu wataala ya hana su nasara. Allah ya dawo mana da jam'iyyar APC mulki a jihar Kano. Allah ya dawo mana da ita a ƙasa, da dukkanin kujerun da muke da su na wato ainihin sanatocin ƙasa da 'yan majalisun ƙasa da kowa da kowa, a ruguntsumi jam'iyyar APC nan, domin ita ce jam'iyya ta gari gangariya wacce take da kishin al'umma. Bisalam.
To muna godiya da lokaci da aka
Ina godiya sosai, Madina.
Kana son samun labarai masu inganci da suka shahi Arewa? Maza lalaba Arewa Update. Za ka iya samun Arewa Update a shafukan sada zumunta.
Albashir bashir, matso ka kurɓi ƙoramar labari. Kyauta babu ko kwabanka ko da sisi. Za ka sha free of charge. Arewa Update ta kuce da mu da masu son su san me ake cikin arewacin ƙasar da yau ake saka ta a bora. Ta zo don ta baku ansafan na rahoto. Arewa Update. Warki a duniya arewacin labari.